Ƙara yi mana wani rainin hankalin dai a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Ga wanda ya kalli wani bidiyo ne a baya akan gwamnoninmu, yawanci abin da suke yi na yi shi kamar comedy, zai ankara da irin wannan labarin da zan baku a yanzu. A daren jiya an ƙara kai hari a cikin garin Maiduguri a Dambuwa, inda aka kai harin kan sojoji, aka kashe har mutum uku. Aka kori sojojin gabaki ɗaya daga nan Dambuwa, kuma wanda suka kai wannan harin 'yan ta'addan Boko Haram ne. Sannan kuma aka ce a yanda labarin ya zo, jirgin yakin sojojin Najeriya ya fuskanci 'yan Boko Haram suna shirin kwashe makaman wa'annan sojojin da suka kora a jiya daren Juma'a. Wai wannan jirgin sai ya ƙone ma'adana ko kuma inda makaman sojojin suke gabaki ɗaya, yadda 'yan ta'addan ba su iya ɗiba ba. Wannan wani lissafi ne wanda ya kamata a ce duk wani mai hankali ya tsaya ya dinga fahimtar me ake nuna mana. We are not a nonsense. Mu ba mahaukata bane. 'Yan siyasa, ku daina mana wa'annan kalle-kallen. Wallahi mun sani Boko Haram ta dawo tana kashe mutane, amma menene dawo da Boko Haram din? Karan kanta ne ya dawo da ita? A tunanin dawowa ta ko dai dawo da ita akai? An je an ƙone ɗakin da sojojin suke aje makamai saboda kada 'yan ta'adda su ɗiba. Sannan 'yan ta'adda suka sa sojoji mutum uku a nan Dambuwan a jiya daren Juma'a kenan. Yau ga muna cikin Juma'a. Me zai hana shi wannan sojan da ya ƙone wannan ɗakin makaman ko kuma makaman kafin 'yan ta'addan su zo, me ya hana ya ƙone 'yan ta'addan tun da yana kallon shi yana sama? Ok, ba zai iya jefa wa 'yan ta'addan bom ko wani abu su ƙone ba, sai dai zai iya jefa wa makamai. Duk wani abu da ake a cikin ƙasar nan, ido da ido muke kallon sa. Ana iya yin wasu abubuwa da dama a cikin ƙasar nan saboda ƙara samun incomes ɓangaren siyasa, musamman wa gwamnan da ya kusa sauka, gwamnan da ya san ba zai maimaita ba. Ya kamata ce komai za a dinga fuskanta, ba dinga gane me ake a Najeriya.
To fa, hakika ya kamata mutanen mu su fuskanta cewar munafincin duniyar nan yafi gaskiyar ta yawa. Domin kuwa yadda ake wa tsibirin Gaza na ƙasar Falastinu abin yayi yawa. Kai da ka gani ka tabbatar cewar ba wai ana wannan yaƙin dan kare kai bane, a'a, ana yin wannan yaƙin ne domin cimma wata manufa boyayya, ko kuma in ce wadda ta fito fili. Wasu ƙasashe manya suna da buƙatar gurin, shi yasa suka yi wa ƙasar taron dangi. Haka shine abin da ake faruwa a Afirka, domin kuwa ana gaya mana mu talakawa ne, kuma mun yarda da wannan talaucin yayin da shugabanninmu suka ci gaba da biyayya ga waɗannan mutanen. Muddin kuma wannan biyayyar za ta ci gaba, to hakika za a ja mu a kai mu inda babu ɓullewa, kamar yadda muke ciki a yanzu. Domin kuwa in ka duba arzikin ƙasashe, za ka yi mamakin yadda wasu ƙasashen ba su kai ku arziki ba, amma suna jin daɗin su kuma ba a tsoma musu baki ba. Amma kasancewar raina mana hankali da aka yi, duk abin da muke ciki ana tsoma mana baki. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan?
Maganganun da Sabon Shekau, kwamandan zubar da jinin bayin Allah talakawa raunana, ya yi da gaske ne. A wannan lokacin za su zubar da jinin talakawa yanda ba a tsammani. Wannan Sabon Shekau ɗin da kuke kallon shi matashi, ya kamata ku sani cewa yaron gwamnati ne. Gwamnati ke kula da shi, gwamnati ke ba su makamai, gwamnati kuma ke ba su abinci. Hatta wannan maganan da ya fito ya yi hosting ɗinta a duniya, ku sani tsara masa aka yi, a rubuce aka bashi a takarda, sannan ya karanta, kuma da gaske za su aiwatar da wa'innan maganganun da ya faɗa. Ina jan kunnen ka, kai tsinannen Allah, ka sani ba da sunan Musulunci kake yi ba. Duk ta'addancin da kuka suna yi, al'umma ku shaida, ba da sunan Musulunci ake yi ba. Ana yin sa ne da sunan yaran gwamnatin Najeriya, su wane? Boko Haramun. Amma ba da sunan Musulunci ba. Musulunci ba addini ba ne na ta'addanci. Musulunci addini ne da yake zama rahama wa kowa. Don haka al'umma su shirya su ɗauki mataki. Maganganun da wannan ɗan azzaluman yake faɗa za su fasu aiwatar da gaske. Na gaya muku, yanzu haka gwamnati ta san yadda yake ajiye, gwamnati ta ɓoye shi, gwamnati kuma take ba shi kariya a yanda yake, shi yasa ya samu daman fitowa ya yi wa'innan kalaman banza da wofi ɗin. Amma ina mai tabbatar maka da cewa, Sabon Shekau, ka sani ko yau ka gama musu aiki, a yau za su kashe ka. Kafin kai an yi Shekau da yawa, kuma duka gwamnatin ita ta kashe su bayan sun gama mata aiki. Kafin kai an yi azzalumin Shekau ɗin da a barikin sojoji ma gwamnati ta ajiye shi take ba shi kariya. Amma da ya gama mata aiki, me ya faru? Kashe shi ta yi. Kuma kai ma abin da zai faru da kai kenan. Kuma insha Allahu Allah ba zai taɓa baka dama akan duk wani abin da kake yunƙurin aikatawa akan bayin Allah ba. Ka kalle ni da kyau, ɗan azzaluma.